Babban gida, eh, ga babban gida, sama babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida.
Gaskiya ni ma dai na lura da haka. Saboda kaga ni da Ummi da yake ba abincin gidan nan muka ci ba. Kaga mu ai garau lafiyar mu kalau.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Sannu Rakiya. Kai, amma gaskiya duk wanda ya aikata muku wannan wallahi ya zalunce ku, ya cuce ku. A'a, jiya fa Rakiya har asuba ta kai tana jiran kawai sai ta maka aski.
Ko da sibar na bayye kuma da zauna da mutum kuma saboda ni ma ku ci ba za mu nake yi ba. Dole ma ɗauki mataki akan wannan al'amarin.
In ware ka ce wani kare.
Ko rashin kunya za ka mun ne? Za ka mun rashin kunya ne na ce?
Na da ke da sassi.
Ya je makaranta.
To na burbure na ina. Kai. Rakiya. Dan Allah dan Allah borafi kuma dan Allah da bi. Me ne ba?
Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi kaseeran. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Allahu akbar. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo. Kina ta murmushi yar uwa. Ya kamata wato ainihin ki fito ki mini bayani. Menene wato ainihin a cikin ƙarƙashin zuciyarki? Ki mini bayani in fahimta.
Wato ina mamakin yadda aka yi har ka amince ka aure ni, kuma na amince na aure ka. Ina farin ciki da hakan sosai, kuma ina alfahari da kai a matsayin mijina.
Allahu akbar. Masha Allah. Alhamdulillahi masha Allah. Wato ainihin wannan al'amari kada wato ainihin ya dame ki, ba kuma wani abin mamaki ba ne. Wato abin da nake so na sanar da ke shine, wato da na fara ganin ki, na ganki wato ainihin kin zo da wasu khuluq kyawawa, bi ma'ana ɗabi'a kyakkyawa na ganki da ita. Wannan dalilin yasa wato ainihin soyayya ki ta dugunzuma, wato ainihin ta kudindine mini zuciya. Wannan dalili yasa na tumbatsa, wato ainihin na kufula, na ga ya kamata wato ainihin na kafta miki sara na soyayya. Kuma alhamdulillahi na kafta miki sara akan gaba sai kika karɓa. Ya wato ainihin ba zan yi sauri na wawashe kina aure ki ba. Ba zai yiwu ba na tsaya wato ainihin kallon ruwa kwaɗo ya mini kafa.
Haka ne.
A yin fahimce ni ai.
Na fahimta.
To masha Allah. A dan haka wannan wato ainihin kada ya dame ki, kada ya ɗaga miki hankali. Kin cancanci wato ainihin ki zauna tare da wato ainihin Suleiman bin Dauda. An fahimce ni ai.
Na fahimta.
To masha Allah. Abinda nake so na ji hankalinki a kai, yanzu dai a wannan karo kin samu shiga babban gida, bi ma'ana kin zama 'yar cikin gida, babu bambanci tunda matata ce, ko ba haka ba?
Haka ne.
Don haka babu wani sirri wato ainihin da za a ɓoye miki shi. An fahimce ni ai. Babban gida gidanmu ne, kuma babban gida akwai alkhairai a cikinsa, wato akwai ainihin akasin haka. Kin shigo wato ainihin yanzu kina ɗaki, ba za ki iya gane wato ainihin balahira da tarzoma, wato ainihin da hatsaniya da tashin hankali da wato ainihin bama-bamai da suke cikin wannan gida ba, sai kin fita. A wannan kar ita shi wato ainihin hankalinki tunda kina tare da ni. Wato ainihin duk masifa idan ta faru to dawo ɗakin nan, insha Allah za ki sami nutsuwa. Da gaggawa wato ainihin bisur'a za ki samu ɗumanina saboda kina tare da ni. An fahimce ni ai.
Abin da nake so wato ainihin na gargaɗe ki akai shine, a karo na farko dukkanin wato ainihin rututun ɗakunan da suke cikin gidan nan ban aminta ki taka ƙafarki ki shiga wani ɗaki ba bayan ɗakin mahaifiyata. Shi ma abin da nake da buƙata a shiga a gaishe ta a dawo a laɓe a nan. Sannan ina so wato ainihin dukkanin wanda ya girme ki a bashi girma. Ko da wato ainihin za ki ga wani yana yin wasu al'amura wanda wato ainihin biki fahimce su ba, wato ainihin gurɓatattu, babu ruwanki, tsaya matsayinki kuma a yi musu biyayya. Mahaifina a yi masa biyayya, matansa a yi musu biyayya, mahaifiyata dama wannan wato ainihin wajibi. Wato ainihin babu yanda za a yi na yadda wani ya raina mini uwa kuma in ƙyale shi. An fahimce ni?
Na fahimta.
Na'am. Sannan abu na gaba, wato ainihin wannan shiga da kika yi ta ɗaɗuma ni, ta wato ainihin nima hautsina mini lissafi. To ainihin abin fa ya tsaya a iya nan. An fahimce ni? Idan za ki fita, kin ga wannan ba fa wata kazar na sake siyowa ba. Ina nufin kaza sai da daddare insha Allah. Wannan hijabi ne. Wato ainihin za ki riƙa bulbula shi, ki sa shi wato ainihin tun daga sama har ƙasa. Ba shi kaɗai ba ne, na sa a ɗinka mini guda 17 kala-kala wanda wato ainihin za ki riƙa sakawa idan za ki fita. A gwada shi in fara ganin sa a jikinki. Masha Allah, subhanallah, alhamdulillah. Wato ainihin ne muke ta Indiyawa da suke cewa ya kubu suratu larki, bi ma'ana wannan kyakkyawar wato ainihin yarinya. A'a, Allahu akbar kabira. Wato wannan fa dalili yasa fa wato ainihin nake ƙaunarki hubban shadidan, hubban shadidan. Inni uhibbiki hubban shadidan. Wato ainihin ya amaryata. Alhamdulillahi ala zalika. A haka nake so a riƙa fita. Abu na ƙarshe, ina so fa idan wato ainihin akwai wani lamari da ne miki wato ainihin biki ji daɗi ba, a yi mini bayani, kar fa a yi mini ƙarya, a ci gaba da biyayya, za a ji daɗi fa. Na san wato ainihin ke kanki kin fuskanci haka. Kin lura da cewa wato ainihin za ki ji daɗi a zamantakewar ki da ni ko?
Na fahimta.
Kar fa a yi mini ƙarya.
Insha Allahu zan maka biyayya yadda kake so.
Masha Allah, kar a yi mini ƙarya idan an ga wato ainihin abin da ba a ji daɗinsa ba, a gaggauta gaya mini.
Ba zan maka ƙarya ba.
Masha Allah, alhamdulillah.
Da gaske nake.
Masha Allah, to wato ainihin mu ƙare annabi salati sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. الحمد لله.
Anti, ina kwana?
Na gajiya.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau, ya amarci?
Lafiya ƙalau. Dama ina ɓangare na ce bari na zo mu gaisa ko mu ɗan yi wata 'yar magana.
To, ina jin ki, me ya faru?
Anti, dama akan matsalolin da suke faruwa a cikin gidan nan ne.
To, matsalolin gidan nan ko mutum ya so ya rufe su ba za su rufe ba, saboda na tabbatar ko iya maƙota za su samu na ido dole su ji abin da ke faruwa. Amma to ke me haɗa ki da matsalar gidan nan? Ba ki da matsala da gidan nan. Apartment ɗinki daban.
To, anti, kin san tun kafin na shigo cikin gidan nan ake ta faɗa min irin abubuwan da ke faruwa. Shi yasa na ce bari in zo ka nemi manyanka a sanar da kai wasu abubuwan da ya kamata wanda bai kamata ba, shi yasa na zo.
Wannan gaskiya ne.
Kin san zama da surukai an ce akwai matsala.
Duk maganar da kika faɗa gaskiya ne. Duk da dai ni ma baƙuwa ce a gidan. Kafin in shigo tun daga bakin gate aka fara gwagwarmaya da mu. To amma shawarar da zan baki shine kin ga dai ke site ɗinki daban. Baki da matsala da babban gida. Duk wani rikici da hayaniya da ake a nan bai shafe ki ba. Shawarar da zan baki, ki zaman ki a ɓangaren ki, ki fesin abin da ke damun ki. Kar ki wani ɗora kanki wannan hayatsaniyar da ke cikin gidan nan, kin ji? Kuma maganar surukai da kike yi, ita suruka shin in bata ce miki wani abu ba za ki ce wani abu ne? Ai idan mutum ya so ya bi ka ta lalama sai ku zauna lafiya da shi. Sai in mutum ya fito maka da wani hali ne na daban, to shine nan gurin zaka ce kana da matsala.
Amma in ba wani hali ya fito maka da shi ba, ina ruwanka da shi? Kowa fa zamansa yake yi, fa zaman kansa yake a cikin gidan nan. Kuma kowa da halinsa zai zauna. In kana da halin kirki, da shi za ka zauna, da shi zai taimaka maka. Idan halin tsiya ne ma, ba dai ya ɓuya. Ni shawarar da zan baki, tunda a site ɗinki kike, ki zaman ki, ki fesin abin da yake gabanki. Kin gane?
To anti, kina ganin uwar mijin nawa ba ta da wani matsala?
Yawwa. Hajiya ba ta da matsala. Kuma kamar yadda nake gaya miki, idan kin ga mutum da matsala, to tabbas ƙarfe 1 baya amo. Definitely sai dai idan akwai abin da ya tsokano shi. Amma idan kana da halin kirki, halinka ne ke fidda kai. Wannan shine shawarar da zan baki.
To shikenan anti. Ni zan tafi. Umma, dama ina da wani ɗan ƙorafi ne.
Ƙorafi kuma? A kan Sule ko? Me ya miki?
A'a, akan Anti Rakiya ne.
Rakiya. Me ta ce miki? Me ya haɗa ki da ita to wani abin ta yi?
A'a, dama zuwa ta yi ɓangare na tana faɗa min wasu 'yan maganganu.
Ta ce me?
A game da ke ne Hajiya. Tun abin bai dame ni ba, da na ga ta dawo jiya, shi yasa na ce bari na zo na gaya miki.
Haka ne, da yake ke mai hankali ce ba? To in banda abinta, ina ke ina shiga harkar babban gida? Ai ba ruwanki a ciki. Ku da kuke ɓangaren ku daban?
Ni ma dai haka na gani. Cewa ta wai kar na yadda ki san wani abu nawa wai saboda kina da kambun baka.
Ni? Ni ce mai kambun baka? Eh, wallahi gaskiyar mutane da suke cewa kishiya in har ka gama kishi da ita ka rabu da ita bata ce maka maye ba, to kayi arziki. Yau gashi ina zaune a gidana kuma an kawo wadda za ta rinka kirana da maita.
Ni kuma na ga mahaifiyar mijina ce, bai kamata ana faɗa mata irin wannan maganganun ba.
Ni ce mai kambun baka? Tabɗi can. Eh, lalle Rakiya.
Abin ya ban mamaki, Umma.
Ke Ummi, ya haka daga yin biki kwana 7, me ya kawo ki gida ko da mijin naki kuke tare?
Suleiman mayaudari ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma duk kayan da Suleiman ya kawo min, ashe hayar su yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu kina nufin duk wannan kayan da suke cikin lefen gaba ɗaya hayo su yayi?
Wallahi umma, hayar su yayi. Ina cikin ɗaki na kan gadona matan nan suka shigo. Suka sauke dukkan akwatunan nan suka fita da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, wannan yaro ya cuce ni. Ke ma ya cuci rayuwarki Ummi. Amma ki yi haƙuri Ummi, ki koma gidanki ki je ki zauna, kin ji?
Umma, in koma kuma?
Ummi, i mana Ummi. Koma za ki yi ai. Ai in kika zauna a nan Ummi, in na bar kika zauna a gidan nan, ai to nan asiri ya same mu. Yi za a rinƙa yi da mu ana cewa kwana 7 da yin biki kin dawo. Haƙuri za ki ki koma, in Alhaji ya zo sai mu yi magana mu san abin da za a yi, kin ji ko? Ki yi haƙuri. Kin ga ba so nake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, na shiga uku.
Ummi, wannan yaro ya cuce ni, wannan yaro, wannan yaro, Allah ya isa tsakanina da shi. Ummi, daina kukan kin ji? Ki yi haƙuri ki koma, in babanki ya zo za mu yi magana, kin ji? Kar ki fita kina kukan, ki goge fuskarki kar su gani.
Babban gida, eh, ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi za su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, Ta